To ɗayan na biyun wanda ake ta cece ku kai shine at-tuqiyya ko at-taqiyya. At-taqiyya. Menene taqiyya? Shine ɓoye imani da bayyanar da akasin haka don tsirar da rai ko jini ko dukiya ko makusanci ko mutunci. An lura? Ko tsirar da rai ko tsirar da mutunci ko wani abu mai kama da haka. Shi ake ce mataqiya. Shi yasa sai ga suna suka, suna cewa to ai su ɗan Shi'a ba su da gaskiya, duk abin da za su gaya ma ƙarya suke, tuƙiyya suke, wai tuƙiyya, tuƙiyya suke, taƙiyya ake cewa, taƙiyya suke yi maka, ƙarya suke yi, duk abin da suka faɗi cikin zuciyarsu ba haka ba ne. Da abin da suke cewa kenan ko haka suke cewa. At-taqiyya fi shari'a al-islamiyya. To mu binciki musuluncin mu ji shi musulunci ne yace. Sai ce tutabar taqiyya min jumlatil mabadi'il ilmiyya allati tarahaha al-Qur'an al-Karim. Ana la'akari da taqiyya ɗaya daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci da Alqur'ani ya zo da su. Wa qad nassa ala jawaziha fi qawlihi ta'ala. A cikin zancen Allah markin sarki, Allah ya halasta yin taqiyya kamar yadda ya halasta da nassin Alqur'ani, fa mastamta'tum bihi min hunna fa atuhunna ujurahun, ta fuskacin mutu'a. To a taqiyya ma haka yace, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqata wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Wannan shine nassi na Alqur'ani na farko da ya halasta yin tuqiyya. Allah ta'ala ce muminai ba sa riƙon kafirai a matsayin auliya, majibantan juna, wato ba su da exception, imaninsu, wulayarsu, kominsu tare da kafirai. Ya ce ba a yi haka nan. Min dunil mu'mina, su kyala muminai, su bijire muminai, kamar abin da ke faruwa yanzu ƙasashen munafukan nan na Larabawa sun bijire ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sun yi wulayar su ga Amerika da sauran ƙasashen kafirai. Nafsu shay shine abin da Allah ya hana. Ku bar muminai, ku jibanta ma kafirai, su san sirrin ku, su san komai naku, su sa ku, su hana ku tare kuma ko muku komai abin ku na tare kuke. Allah ya ce wannan haramun, ba zai yiwu ba. Illa an tattaqu minhum tuqatan, sai dai in kuna jin tsoro dangane da su. Idan ba ku yi haka ba, to akwai abin da zai biyo baya mummuna wanda zai shafe ku, ya shafi iyalin ku, ya shafi addinin ku. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah na muku kashedi, kashedin ku. Wa ila Allahi masir, makoma na wajen Allah. Kaman yaro yana wani abu kace ka same ni gida, ai kaga wannan magana ce a dunkule. To shine wannan, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Wannan shine aya ta farko wadda ta halasta yin tuqiyya. Sai cikin abin nan aya guda, Suratul Nahl, wannan Ali Imran, wannan Nahl. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in. Zuciya mutum ya yi imani, sai furci da baki, sai kuma aiki da gababuwa. To wayannan guda biyun a cikin su ne aka yi ruhusa ko sauƙi na yin tuqiyya. Amma a cikin imani ba sauƙi, ba maganan ka aje imani saboda ka bi su ko ka samu mafita a hannunsu, ba maganan wannan. Shi yasa aka ce to aka halasta yin tuqiyya. Amma a cikin magana da aiki kana iya mudarati, kana iya mudarati, kana kuma wani aiki wanda in kai za su ci mutuncinka ko za su tozarta ka ko za su ganka a walakance ko kuma za a far maka, za a yi maka farmaki, to sai ka yi yadda suke yi ko yadda suke so. An lura? Wannan shi ake ce matuqiyya. To wannan kenan. Wa qad istadalla ulama'ul muslimin ala mashru'iyyati mawdu' taqiyya. Malamai sun kafa dalilai da hujjoji da wa'annan ayoyi guda biyu da muka karanta na Surat Ali Imran da Surat Nahl. Marragi a cikin tafsirinsa, tafsirin Marragi, ya ce daga cikin jumlan mawad na yin taqiyya Mudaratil kafara, mudarati, bin su a hankali, lallabar su, kamar kana tare da su amma cikin zuciyarka dai ba haka ba ne. Mudarati ake ce masa. Wazzalama, da azalumai, azalumai, yawa, lallabar su da bin su a hankali a hankali, amma kai zuciyarka ba ta tare da su, kuma kana tir da aikin aika aikan da suke yi. Da za ka samu dama da ka bayyana ko ka fallasa. To amma saboda maslaha taka ko ta iyalinka ko ta wani na jikinka ko ta dukiyarka ko ta mutuncinka ta sa dole ka bi abin a hankali. An lura ai. Wal fasaqa, da fasikai, wanda zai iya shekar da jininka ba tare da ya damu ba. Ko banka ma gidanka wuta, ba ruwan shi. Fasiki ne dama, bai damu ba, shi bai damu da doka Allah ko ka'idan doka Allah ba. Komai zai iya yi. Wal fasaqa, fasikai. Wa ilanatil kalami lahum, tausasa musu magana, wato bin su a hankali. Wa tabassum fi wujuhim, har da yi musu murmushi. Wa bazalil mali lahum likaffi adahum, har ma in ta kama a ba su wani abu dan ka tsira da mutuncinka da dukiyarka da mutuncin iyalinka. Wa siyanatil ird minhum, da kare mutuncin iyali daga sharrin su. Wa akhraja Tabarani, Tabarani ya fito da hadisi, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce: ma waqa bihi al-mu'minu irdahu fa huwa sadaqa. Duk abin da ka bayar dan kare mutuncinka, ko na dukiyarka ko na jininka ko na tare da kai, fa huwa sadaqa, a wurin Allah sadaka ne. Shi ko za ya yi zalunci, shi da ya karɓa a zalumi ne, amma kai za a baka ladan sadaka. Abu Darda a cikin hadisin sai ce: nahushu fi awjuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum. A wata riwaya, nakashiru an anyabina, muna dariya ha mu saki baki ha haƙoran mu su fito, amma zuciyar mu na tsine ma waɗannan da muke magana da su saboda miyagu ne, amma sai mu saki fuska. Me mudara ce, tuqiyya, ka tsira da mutuncinka ko dukiyarka. An lura? Wala yu'tabaru hadha min an-nifaq, wannan ba munafinci ba ne jama'a, ya jama'a, ba shi ake ce mu munafinci ba, ba shine munafinci ba. Menene munafinci? Shine wannan da Alqur'ani yayi mummunan zargi a kansa, ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To wannan ba shine munafinci ba. Fa innan nifaqa huwa kitmanul kufri aw al adawa. Abinda ke munafinci shine mutum ya ɓoye kafirci ko gaba a cikin zuciyarsa. Wa izharul imani, ya bayyana imani zahiri, awal mahabba, ko ya bayyana soyayya amma cikin zuciyarsa kiyayya. To wannan shine munafunci. Ko ya bayyana imani cikin zuciyarsa kafirci, wannan shi ake ce ma munafunci. An bambance tsakanin biyu. Amma tuqiyya ɓoye imani da bayyana da akasi domin a tsira daga mutunci da mutunci. Wannan kenan. Bainama tuqiyya hiya kitmanul iman wa izhar ma yukhalifu, shine ka bayyana, ka ɓoye imaninka, ka bayyana da sabanin abin da ke a zuciyarka. Sai ce walau kanat taqiyya min jumlati masadiqin nifaq, inda a ce tuqiyya munafunci ce, falima za a ba Allah subhanahu wa ta'ala, don me Allah ya halatta har aya biyu cikin Alqur'ani? Me yasa Allah ya halatta ta? Allah zai halatta munafunci? To amma ga ya halatta ai tuqiyya har wuri biyu a cikin Alqur'ani. Thumma imtadaha alaiha mu'min ali fir'auna, sannan mu'min ali fir'auna Allah ya yabe shi saboda tuqiyarsa, kuma ya ambace shi, yace ni wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yakatumu imana. Wani mutum daga cikin rundunar mutanen Fir'auna mai ɓoye imaninsa, ya ɓoye imaninsa, ya tafi tare da su a zahiri, amma a baɗi ba tare yake da su ba. Wacce ake ce mataƙiyya malamai. Yaktumu imanahu wamtadaha imra'ata fir'auna waja'alaha mathalan lil ladina amanu. Sannan Allah ya yi mata Fir'auna, ya sanya ta ma misali ga muminai. Ko wa imra'ata fir'auna, ko idh qalat rabbi ibni laka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min qawmil kafirin zalimi. Fi ayataini min kitabi, a cikin ayoyi Wa kad ashar ma fir'auna bi taqiya, amma tsawon rayuwar da ta yi zaune da fir'auna taqiya take, bai gano mumina bace sai daga baya. Sannan ya gano ashe wannan mata tare take da Musa mumina ce, shine ya so a kashe ta. Allah ya yabi muminin min ali fir'auna, ya yabi Asiya bin matan fir'auna, kuma ya halasta a cikin ayoyin Alkur'ani. Ta ina ya zama munafunci? Malam jahilu.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibn Sakit, Yaqub Ibn Sakit, babban malamin adabi sananne, yana koyarwa a gidan sarki, amma shi dan Shi'a ne. Yana koya a gidan khalifa sarkin musulmi Mutawakkil. Mutawakkil kuma shi yafi gaba da Amirul Mu'minin da iyalan gidan Annabi fiye da kowa a cikin Banu Abbas. Amma kuma shine malamin 'ya'yansa. Yace adabiyan kabiran wa alimu luga wa fil qalbi kana shi'iyyan, amma a cikin zuciyar shi Shi'a ne, amma gashi malamin gidan, malamin fada. Mutawakkil ya zaɓe shi al-Abbasi domin ya masa tarbiyyar 'ya'yansa. Wa fid dariji, a kwana tashi, iktashafa anna abna'ahu asbahu yamilu nahwa Ali wa ali Ali. A wayi gari sai ga 'ya'yan shi suna karkata, ra'ayinsu karkata zuwa ga Ali da iyalan gidan Ali. Sai 'yan gulma suka ce muna ganin tasirin malamin nan ne, wannan malamin tasirin shi ne ya sa yaran nan. Ya ce shi yana ganin yaransa fa suna ta yaban Ali, suna komi sai su ce Ali ya hana ko Ali ya ce, ko kuma Fatima su Zahra salamu alaiha, ko suna ta. Ya ce shi bai gane wannan abu, ina suka samu wannan? To shine sai ran nan sai ya shiga makaranta bagatatan, ba shiri, kawai sai gashi ya faɗo ajin karatu ya zauna. Ibn Sikit ya nuna farin cikin shi da ake koyar da 'ya'yansa. Sannan sai ya ce, algafata malam, yaran nan guda biyu ya kake ganin su, al-Mu'taz da Mu'ayyid, ya kake ganin su? Da su da Hassan da Husaini wa ya fi wani? Hassan da Husaini 'ya'yan Ali alayhi salam, wa kaga suwa suka fi daraja, 'ya'yana ko 'ya'yan Ali? To nan ne fa asiri ya tono. To a wannan lokacin yin taqiya ya zama hiyana, ya zama ha'inci, dan akwai inda take haram. Yau akwai inda taqiya take haram, akwai inda take halal, akwai inda take makaruhi, akwai inda take wajibi. Ai wannan Tijjani Samawi sun yi tafiya da wani malami a jirgi, za su conference, taro. To shine sai suna tafiya suna tattaunawa, sai ya faɗo kan tukiya yana ta caccaka, ya ce su shi a tukiya kaza kaza, kai su kaza dai. Shi kenan har dai jirgi ya sauka, ina jin kamar London ne. To sai aka je wurin masu wurin duba fasfuna za a wuce. Aka duba fasfon, aka kalli mu, ce to za ka je mene? Sai ce za mu je asibiti ne, in ji malamin sunna, za mu je asibiti ne. Ya ce kai fa? Ya ce wuri ɗaya muka nufa duk waje. Da suka wuce sai suka yi dariya, suka taba hannu. Ya ce to kaga kayi tukiya yanzu, kaga malam kayi tukiya yanzu. Ya ce mana asibiti za mu, ai asibitin ruhi, tunda magana za mu yi mutane. Ya ce ai duka tukiya dai kenan.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Kake cewa wurin taro za mu kaga ko za su baka ka wuce. To shi ne nan Ibn Sikit sai ya samu kansa tsakanin abubuwa guda biyu, ko dai ya fifita wa'annan 'ya'yan azalimin, ko kuma ya fifita 'ya'yan Ali alayhi salam. To shikenan bai yi wata wata ba, shi Ibn Sikit sai karɓa masa. Ya ce kana tambayar mene? Ce ana tambayar ka da shi wannan Mu'taz da Mu'ayyid, wane ne ya fi tsakanin shi da Hassan da Hussein? Sai ce Kambar baran Imamu Ali mai ɗaukar masa takalma a karamu indi minka wa min waladayka hadaini, ya fi kima a ido na fiye da kai da 'ya'yanka.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Fa amara al-mutawakkil fawran bi qata'i lisan ibn Sikkit fi nafs al-makan. Nan cikin makaranta aka danne shi, aka zaro harshen sa ta baya, aka yanka kiyan, aka zaro harshen. Ku ga irin kiyayya da mutanen da ke gidan Annabi, amma kuma su ne halifofin musulunci, har su suke doka a bi. To sai ɓangaren sahabbai. Qala falamma qama Sa'idun tabi, da ya tashi daga makaranta sai na bi shi gida, sai na ce masa: innaka amartani an adhaba ila wulata, ka ce in ba mahukuntan gari, wa hum yasta'una biha wa kaza, in an ba su kuma za su yi abin da suka ga dama. Qala, ya ce ba a haifu amarka, kai ka kai ta inda Allah ya ce ka ba da. Sa'altani ala ru'usin nasi, ai cikin mutane ka tambaye ni, falam aqulu, ba zai in gaya maka gaskiya ba, ka ba su ko. An tambaye shi Tijani radiyallahu anhu, an ce mutum ne ya fitar da zakka, sai ba a zaluman gari, mahukunta ya ce ga zakarsa. To shi ne aka tambaye shi, ce ni na ce ku ba su, ni na ce ku ba su, ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙinsu ne, ba haƙƙinsu ba ne. Shi ne ya ce a cikin mutane ka tambaye shi yasa. Kitabul Amwali na Abu Ubaida Al-Qasim bin Salam, tahqiq Dr. Muhammad Khalil Hiras, tab'a ta ɗaya, Darul Kutub Al-Ilmiya, Beirut, shekara ta 1406. Qurtubi Al-Maliki, wannan dai tafsirin Qurtubi ke karanta. قال إدريس بن يحيى، إدريس أن يحيى، كان الوليد بن عبد الملك يامر جواسيس يتجسسون الخلق. عبد الملك بن مروان ya kasance yana sa 'yan leƙen asiri suna leƙen asirin mutane. Kowane gungun mutane sai su je su zauna, kamar dai wanda suna nan yanzu da yawa, da inda ake wani abu suna nan tsugunne suna ji. Wa ya tuna bil akhbar, su kai labari. Fajalasa rajulun minhum fi hilqati Raja ibn Hayawiya, sai wani mutum ya zauna a halkan wato Raja dan Hayawiya, malami ne mai ilimin gaske, illa dai wato ainihin an sami yana da munin halitta, gurgu ne, yana tsangala kafa, gashi nan dai, amma yana da ilimi. Sai ce: ya Raja'u, zukirtu bisu'i fi majlis wa lam yataghayyar ko fasami a ba'dhum yaqaw fil Walidi. Wato da ya zauna wannan halkan karatu din, sai ji wani mutum na caccakan sarkin musulmi Walid Marwan bin ibn nan. Farafa a zalika ilai, sai ya ɗauki magana, dan leken asiri ya kai ma sarki, sai ya kira malam ya ce: uzkaru bisu'i fi majalisika wa lam yataghayyar, yanzu a zo cikin majalisinka a riƙa caccaka ta, ana suka ta, kuma baka hanawa. Faqala, ya ce: ma kana hadha ya amiral mu'minin, ba a yi wannan magana ba, ba a yi ba. Faqala lahu Walid, sai Walid ya ce mashi: qulillahu alladhi la ilaha illa hu, kace ka rantse da Allah wanda ba wani sai shi. Sai ya ce: qulillahu alladhi la ilaha illa hu, sai ya rantsa kuma an yi. Amma dai ana tsoron mu ne da iya. Fa amara bil alwalid bil jasusi fadrib 70 sauran, sai aka ce na dan leken asirin da ya kawo gulman nan, ya ce gani, aka mai bulala 70. Wa kana yalqa Raja'an fa yaqulu, in sun haɗu hanya da shi da Raja'u bin Hawiya, sai ya ce: ya Raja'u, duka yustaska, kai kake shige mutane gaba kai addu'a ruwa ya sauko, sabuna sauran fi zaharika, ya sabuna sauran fi zahari, kuma ka sa ai bulala 70, baka cin tsoron Allah, alhali kai ne limamin roƙon ruwa kuma a samu ruwa. Sai Raja'u ya ce mashi: sabuna sauran fi zaharika khairul laka, ai wannan bulala 70 din tafi sauƙi bisa bayanka, min an yi kutar rajulun muslim, maganar da kai za a kashe musulmi ne, ni za a kashe ni, in an kashe ni jini na zai koma kanka, gara bulala 70 ɗin ka kai ka gode ma Allah ka tsira da bulala 70.
Kun ji wanda suka fahimci addini, malaman da suka fahimci addini, kun je da suke mu'amala. Bayan duk abin da ka karanta kawai sai kai bagan bagan ka je ka aikata. Ba bincike, ba tunani, ba ɗaukan darasi, ba ɗaukan izina, ba aunawa da ma'aunai.
Ƙara ma lafiya.
Kawai duk abin da ka karanta ka gani cikin ta karatu ko sai ka ɗauki lasifika. Kai ta tatara ku. Ƙarshe ta je ta dawo ta cika kuma.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad. Allah ƙara ma lafiya.
وقد حصل نظير هذه التقية لسعد ابن الأشرس. Irin wannan ya faru ga Sa'ad dan Asharas, sahibu Malik bin Anas, abokin Malik dan Anas, tare suke. Ma Sultan Tunis, da sarkin Tunus. Iz kana qad awa rajulan yatlubu suda, akwai wani mutum da sarkin Tunis yake neman sa ruwa a jallo. Sai aka samu yana gidan wannan mutumin. Ya ɓoye shi. Wala ma uhdura, da aka kawo shi gaban sarki aka ce an ji labarin ka ɓoye abokin gaba sarki. An kara zalika, ce san ba ai ba. Wa halafa bi annahu ma awa, ya ce wallahi tallahi ba ai ba. Wala ya'lamu lahu makanan, bai ma san inda yake ba. Shi kuma abin da ya fidda shi har ya rantsi. Sannan an san yana nan za a hukunta shi ma wancan a hukunta shi, kila ma kashe shi za a yi. قال ابن الجوزي الحنبلي، ابن الجوزي ya faɗa ya ce kharaja Wasilu ibn Ata, Wasilu dan Ata sun fita, yuridu safaran fi rahabi, za su yi tafiya cikin jama'a, tawaga, a cikin tawaga. Fa ataradahum jayshun min al-khawarij, sai rundunar hawarija ta tare su. Wasil ibn Ata almajirin Ibn Hanafiya ko wanda shine daga wajen shi aka samu i'tizal. Almajirinsa shi kuma Abul Hasan al-Ash'ari, wanda ya samar da mazhaban Ash'ariya wajen tauhidi. Shi Wasil bin Ata shine malaminsa, shi kuma malaminsa Muhammad ibn Hanafiya dan Imamu Ali alayhi salam, kanan Imamu Hussein alayhi salam. To ce sun kama hanya za su tafiya cikin jama'a, sai hawarijawa, kun san hawarijawa bayan Imamu Ali ya darkake su, to sai suka koma yan fashi da makami. In suka haɗu da kai a hanya sai su ce kai kalmar shahada. In kai kalmar shahada sai su tambaye ka su ce Ali ke da gaskiya ko Mu'awiya? To duk wanda ka faɗi ka mutu. To shine sai suka haɗu da su. Sai shi Wasu ya ce kada wanda ya magana, ku banni da su, kada wanda ya magana. Sai wasu da aka je daidai inda suke sai ya ja dokin sai ya tafi inda suke sansanin su. Suka zo wajen sai abin nan suka zazzara takuba za su far musu. Sai ce musu ya za ku halasta jinin mutane ba ku san ko su wane ne ba, daga ganin mu sai ku zara takuba, don me za ku halasta jinin mu? Kun san dalilin da ya sa muka zo nan inda kuke? Suka ce sai ka faɗa. Su wane ne ku? Ya ce mu mushrikai ne. Kai tsaye muka zo wajen ku ku koya mana littafin Allah, mu ji zancen Allah. Sai suka mayar da takuba cikin kube. Sai wani mutum ya fara karatun Qur'ani, ya karanta, ya karanta, ya karanta, har ji wani sai ce to ya isa haka. Sai wasu ya ce mun ji zancen Allah, to kamar na ji an ce cikin Qur'anin ku an ce fa ablighu ma'amanahu, mutum ya ji Qur'ani a kai shi inda yake da aminci har sai ya yanke shawara ko zai musulunta ko ba zai musulunta ba. Saboda kan yanzu mun ji Qur'ani, ku kai mu inda muke da aminci mu shawara sannan mu dawo. Ne suka ce wannan hakkin ku ne, lalle Alqur'ani ya faɗa haka, bismillah. Sai aka raka su, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka suna ba mu kariya hamunana, suna kare farasi a farsahohi daban-daban. Hatta qarabna ila baladin la sultan lahum alai, muka je wani garin da daidai kan iyakan ikon su. Fansar ko suka ce sai an jima, ce sai an jima.
To kaga taqiya ta ceci jini, ta ceci jina ne da rayuka. Wannan cikin Kitab al-Azkiya na Ibn al-Jawzi, shafi na 136. To. وفي خضم ثورة إبراهيم ابن عبد الله وأخيه محمد ذي النفس الذكية، lokacin da Abdullahi Mahad da Dhinnafs Zakiya, Muhammad Dhinnafs Zakiya, suka yi ma Mansur al-Abbasi tawaye, ƙarshe aka kashe su. ‘Ya'yan annabi ne, jikokin manzon. Shi tawayen da ya fara, an ce ba bayan kashe Imam Husaini, Alawiyawa daga baya su ma sun yi tawaye. To wannan suna cikin Alawiyawan da suka yi bore a lokacin Banu Abbas, amma an kashe su, sun yi shahada. التي انتهت بقتلهما. قال المنصور يوما، شي منصور الدوانيقي يتي مع عمرو بن عبيد: بلغني أن محمد بن عبد الله بن الحسن كتب إليك كتابا. ناجي labarin Muhammad ya rubuto wasiƙa zuwa gare ka, tunda shi ɗan takara ne, yana ja da ni, yana neman magoya baya. Sai Amr ya ce: qad ja'ani kitabun yushbihu ay yakuna kitabu, lalle ya an aiko min takarda kuma ta yi kama da tasa. Qala, ya ce: fa bima ajabtu? To me kai mai da amsa? Qala, ya ce: awalaysa qad arabta ra'ayi fi saifi? Kai ba ka san me ra'ayina ba a cikin tawaye da fita da takobi, lokacin da kake zuwa wajen mu kana neman sarauta, kana neman wannan matsayi, baka san matsayina ba? Ya ce: eh, haka ne. Ya ce: la arahu, ni ba ni ganin a fitar da takobi a yaƙi mai mulki, ba ni ganin haka ne. Qala al-Mansur: ajal, ce na sani, gaskiya ne, gaskiya ne, walakin tahliku li zamani, amma sai ka rantsi sannan zuciyata ta kwanta, hankali na kwanta, sai ka rantsi. Qala amru: lak in kadhabtuka taqiyata, cikin ranshi sai ya ce, duk da ne maka ƙarya da taqiya, saboda taqiya, kuma zan rantse maka da taqiya. Qala al-Mansur: wallahi, wallahi anta sadiqul bar. Sai rantse. Sai Mansur ya ce: wallahi, wallahi kai mutumin kirki ne mai gaskiya. Ya tsira, an tsira da rai. Amma jama'a, shine ma'anar taqiya. Mun riƙa fahimtar addini jama'a. Addini ba kara zubanci ba ne, ka'idodi ne rubutattu, zaunannu, tabbatattu, ake bauta ma Allah da su a samu lada, a shiga aljanna. Ba kawai zaƙin baki ne da iya karatu ba ko bin sharhi da dogon bayani, duk ba shi ba ne. Menene hujja? Menene dalili? Shi abin da ake la'akari da shi kenan. Yawwa. Khatibul Baghdadi, lokaci ya tafi malam mai muna kusa. Khatibul Baghdadi a cikin tarihinsa da sanadinsa daga Sufyan bin Waki' ya ce Umar bin Hammad ibn Abi Hanifa, dan dan Abu Hanifa, ya zo ya zauna wajen mu. Faqala, ya ce: sami'tu Abi Hammad ya kore shi, na ji babana Hammad yana cewa ba'atha Ibn Abi Laila ila Abi Hanifa. Ibn Abi Laila ya aiko tambaya, a tambayi Abu Hanifa, a tambaye shi an alquran, shin alquran nan da ake rigima a kansa, kun san akwai rigiman khalqul Qur'an ko? Wannan suka ce Qur'ani makhluqi ne, wannan suka ce a'a, kalamullahi ne kawai, just alqur'ani kalamullah, wannan suka ce a'a, makhluqi ne. An lura to wannan dogon har gwamnati an yi akan wannan. In ka ce makhluqi ne ga hukuncinka, in ka ce kalamullahi ne ga hukuncinka. Abu Hanifa ya zauna gidan yari saboda wannan magana, an masa duka. Har Maliku shi ma ya zauna gidan yari saboda wannan. An karkashe mutane da yawa akan wannan aƙida. Yadda ake fama da wahabiyanci yanzu, haka ake fama da wannan. An lura? Yadda ake fama da wahabiyanci, to haka ake fama da wannan su. Dan dai su wahabiyanci ba su kai ga samun gwamnati, amma suna rara gefe, suna rabawa da gwamnati su ci mutunci. To shi ne. To sai a tambaya masa, a tambaye shi shin anil Qur'an, faqala, sai Abu Hanifa ce makhluqun, daidai da ra'ayin gwamnati, makhluqun, abun halitta ne. Faqala, sai shi nan take ce mashi: ta tuba ila aqadamtu alayka, ko dai ka tuba ka janye wannan magana, ko kuma in kai ka gaba. Qala fataba abu ce, sai suka tashi suka bar wajen tare. Sannan sai jawo kansa ya ce mashi: alqur'ana kalamullah. Da ce ka kuɓuta, da ka nace akan makhluqu ne da ka tafi lahira. Amma cikin jama'a ne ya bi ra'ayin gwamnati.
Amma a gefe fa ya faɗi gaskiya. Abu Hanifa mai mazhaba. Qala fadara bihi fil khalqi yukhbiruhum annahu qad, sai dawo cikin mutane shi wannan mai ruwaya, sai ce na bi shi ga abin da ya ce, ya ce kalamun lahi ne, sannan hankalin mutane ya kwanta. Min qawlihi alquran makhluq. Fa qala abi, sai na ce mu babana Abu Hanifa, kaifa sirta ila hadha wa taba'atu, me yasa ka biye mashi kai irin wannan magana, gashi yanzu girman ka na neman ya zube. Qala ya bunayya, ya ɗana, khiftu an yaqdama alayya fa wadaitu tuqiya, na ji tsoron ya kai ni gaba, shi yasa na yi mai tuqiya, shine shi yasa na yi mai tuqiya, kaga yanzu na huta, na kuɓuta. Wannan kenan. Shi ma na cikin Tarihu Baghdad na Al-Khatib al-Baghdadi. Fa qala su shi kenan. Fa adaitu at-taqiyatan, sai na bashi amsa a matsayin taqiya. Ala ayyi halin, to me yasa su ahlul baiti ko mabiya ahlul baiti suka shahara da taqiyya? Saboda halin da sai maginin ya yi masa alkawari zai ba shi ‘yar kafa da daddare, zai ba shi ‘yar kafa ya riƙa shan iska. Cikin bango aka yaɗe shi, sai aka bar hancinsa yana shan iska, sai da dare sai zo ya kware gini, sai ya ce to ka gudu. To shi ne ya gudu. Laifinsa shi ɗan manzan Allah ne. Shi ne ya je samu wani ya ba shi hayar raƙumi, yana ɗaukar ruwa, yana ga ruwa. Aka saba da shi a gari har ya zama har ya aure a gari, har yarinyar ta haihu, matar ta haihu, ta haifi ɗiya mace. Kuma ana nan, ana nan har yarinyar ta girma, ta isa aure, sai ga wani daga cikin 'ya'yan azzalumai ya zo yana neman aurenta. Yadda da zai shi ya ce shi sharifi ne, har yarinyar ta mutu bata san ita sharifiya ba ce. Ya ce ana nan kawai sai larura ta, sai ga ɗan uwan mahaifinsa ya zo neman sa, ya ji labari, ya biyo sawu. Aka yi mai kwatanci ya gane shi akan wani dakalin ƙofa gida. Ya tsaya da ya ce tsaya na inda kake, tsaya na. Yana jin tsoronsa, hatta ɗan uwan babansa yana jin tsoronsa. Kai wane? Ya ce ni ne wani ɗan uwan baban kai ce ya sai sannan ya matso suka rungumi juna suka yi suna kuka. Yaya maman mu ta ce yana tana nan lafiya lau. Ya ce ba ni wani alama da zan je in gaya ma, in gwada mama ku kana da lafiya lau. Ya datso gashin kansa, ya ɗauko na ko zobe ne ya haɗa ya bata. Da ganin gashin ta san gashin ɗanta ne. Saboda hankalin ta ya kwanta. Yarinya ta nan take kuma nan aka gaisa, nan aka yi bankwana, nan kowa ya kama gabansa. Ya ce kaga halin da na shiga ciki. Ba wanda ya san garin nan ni wane ne. Yarinya ta isa aure, ga ɗan azzalumi na zuwa yana kawo ɗan toshinsa. An kusa a yi aure, ya ce ya roƙi Allah, sai Allah ta'ala ya karɓi ranta, sai ta mutu, sai ce na huta. Har ya rasu ya bar duniya, matarsa bata san shi sharifi ba ne, don ba zai yi faɗa ba. Ba 'ya'yan manzan Allah ba, magoya bayan 'ya'yan manzan Allah, an yi lokacin da wani ya zo ya ce mai Imamu Sadiq, zan je gari kaza, in na je ina zan ga mutanen mu? Ya ce ka neme su cikin duwatsu da bayan gari. Gara a ce maka ɗan giya ko a ce maka zindiki ko a ce maka kafiri da a ce maka kai magoyin bayan gidan. Wani ya zo wurin Mutawakkil wanda da muke magana, ya ce masa ranka ya daɗe, ina ƙara iyayena. Subhanallah, me suka yi maka? Ya ce wai su sun ce wai sunana Ali. Ya ce a sun yi babban laifi. Wannan babban laifi ne. Ya kake so? Ya ce a ce mana Ulayyu. Aka ce Ulayyu sunanka. Su na so mu karanta irin wayannan abubuwa ba lokaci. Na so mu ɗan karanta su ku ji yanda irin halin da Ahlul Bait suka shiga ciki a hannun Banu Abbas da Banu Umayya. Ba ƙage muke musu ba, sharri muke musu ba. Da ma a ce mulkin ne kawai, da a ce mulki ne kawai, su yi mulki su wuce, sunansa mulki. To amma abin ana magana abin da yake siraɗi tsakanin wuta da aljanna. Ahlul Baiti jallayi ne. Ahlul Baiti jallayi ne. Wai ya tambayi Amirul Mu'minina. Amirul Mu'minin ce in aka ce ka zazzage ni ka ce ba ruwanka da niyya za ka yi? Ya shiru. Ya ga ya rasa inda ya ce to in sun ce ka zage ni, ka zage ni. Duk zagin da suka ce kai mana, kai mani.
Amma ka sake ka ce ba ruwana da kai, radda duk ka ce ba ruwana da kai, mun je lahira ba ruwana da kai. Almar'u ma'a man ahabba. Ahlul Baiti jallahi ne. Magana ce ta wuta da aljanna. Da maganar mulkin duniya ne sai mu ce to shikenan kun samu mulki. Ai yanzu a ƙasashen mu nan ai akwai irin wannan misalsalan ko? Kamar misali wanda suka kafa tuta, suka zo da tutar musulunci daga Shehu Usman Dan Fodio ta gamar labaran mace a nan garin, su wane ne? Dallazawa ne. Amma yanzu abin baya hannunsu, magana kuma ta wuce, shikenan har kowa ya shiga sha'aninsa ko? Yau sai kowa nemi lahirarsa, in ma duniya yake so ya nemi duniya sai ya zama wani abu halas. Amma baya jin cewa yanzu sai ko da ƙarfin tuwo sai ya kwata ko ya dawo. Yayin ya zo ya an ya wuce shikenan. Su ma da ba su ba ne, wasu ne su aka tafi da wasu, su ma suka zo, shikenan magana ta wuce. To su Ahlul Baiti ba haka ba ne. Su ba maganar iyakar abin duniya ba, shi har lahira ne ai. Waqifuhum innahum mas'ulun. Wannan wurin sira, wurin ƙetare sira ya ce duk ku tsaye da kowa sai an tambaye shi Imamu Ali da zuriyarsa, yaya meye matsayinka da Imamu Ali da zuriyarsa?
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Zaka ba magana ce ta abin nan ba. Masu cewa kuma tun da abin ya daɗe a manta da shi mana. A'a, amma a manta da shi ga muna karanta kissa Kabila da Habila ta kuma daɗe ko? Yawwa, muna kuma karanta kissar Shaidan da Adamu alaihi salam ko? Har yanzu muna karantawa. Ai kaga sai a daina tunda an daɗe da abin da abin nan Shaidan ya yi ma Adamu, sai a manta. A manta da wannan kissa da Kabila da Habila duk a manta. Muna karanta kissan Fir'auna da Musa. Kullun sunan zalunci zalunci, sunan adalci adalci. Kuma Allah ce faqasusil qasas la'allahum yatafakkaru. A karanta qissa a bita tiryan tiryan dan mutane su tunani. Sabon da muke karanta za a ɗauki izina da darasi, ina gaskiya take, wake da gaskiya. Yauwa, maganan garin tsaye idan ka cewa wai kowa inna ta aura baba ne, ka saka suke cewa. Wai kuma duk in zamani ya zo ya ɗinka riga ɗauke ka sa, ka sa ta ƙaya ai. Wata rana ka sa riga ƙaya. Kuma da kowa inda ta aura baba ne, in ta auri maye fa. Duk ya cinye ku kai da ita. In ta auri maye ai an kaɗe ko? To ka gani, wa gari dai a san wa inda ta aura. To riga kuma wace za a ɗinka, wace za a sa. Yawwa, to shine. Saboda haka wannan shine. Kuma kamar yadda na ce, abubuwan da muke faɗa nan ba muna faɗa don muna jin daɗin mu faɗa ba, ko don muna sukan cikin mu, don wasu wanda ba mu ba za su ji wannan magana da ce ka gani ya tuna tsakanin su ma, ka gani kaza kaza kaza. Amma ba yadda muka iya, dole mu tantance don a ɗauki gaskiya. Yawwa, ina gaskiya take, mutum ya koma ɓangaren gaskiya. Ba sai mutum ya je can ba sai a ce yaya innahum mas'uluna, ya ce an wilayati Ali, za a tambaye su wilayar Ali da zuriyarsa. Ya gani? Ba sai an je can ba na tambaya sannan mutum ya ce to bari ya koma ya gyaro. Wa zai dawo iske? Magana ta kare. To muna fata Allah datar da mu. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Imam Hussein alayhi salam da kakanninsa da zuriyarsa. Muna roƙonka Allah ta'ala ka karɓi ɗan abin da muka iya yi, ka yafa kurakuran da muka tafka muke ta yi kullum kullum, ka kasance tare da mu, ka zaunar da mu lafiya, ka tsare jinanenmu, ka inganta lafiyar malam da iyalansa. Allah muna roƙonka kar ka bar mu da kawo mu da kyautawan idanu. Sannan muna miƙa godiya ga kowa da kowa. Kowa da kowa, da wanda ya zo nan da wanda ke ji daga nesa, duka muna miƙa godiya. Muna miƙa godiya hususan ga makwabta. Wannan bayan Allah masu haƙuri. Ina tambayan Malam Masir, muna tafiya a mota nake tambayan sa, ce to makwabta, ya ce ai farin ciki suke, zaurukan su ma yanzu ake. Ba ma ƙofar gidansu ba, cikin zaurukan ma yanzu duk an ciccika zaurukan.
Insha Allah saka musu da alkhairi. Sannan kuma muna godiya ga sauran mazauna unguwa baki ɗaya wanda suke nesa suna jin mu. Mun aje musu babura a ƙofar gidaje, muna musu gicce-gicce, mun hana su sakewa, duk dai suna ta haƙuri da mu. To Allah ya ƙara haƙuri, ya ƙara zumunci da haƙurin zaman tare. Kuma ladar da Allah zai ba mu na wannan majalis, muna fata Allah ya ba ku irinta. Insha Allah. Muna kuma godiya ga sauran ma'aikata, Harisawa, 'yan Isma, 'yan Fosa, dandalin matasa, suwa ne kuma, 'yan Jasas, 'yan suwa, 'yan masu kayan sauti. Jinjina ta musamman ga masu kayan sauti da masu midiya. Muna jinjina ga masu midiya, domin da ba dan su ba a san me muke a nan ba. Kamar yadda ba dan masu kayan sauti ba, da ba a san wannan zaman namu baya da ma'ana. To muna godiya ga kowa da suwa da ke ba mu ambata ba. Mawaka, a gaida mawaka. Allah kai kamar Imamu Husaini. Masu decoration, to masu decoration har ma sun ce in ba wasu dattawa haƙuri da suna guda uku ran nan na jin an ɗan abin nan haka, suka ce Allah ya ce suna ba da haƙuri, su 'ya'ya ne, a yi masa afuwa da uzuri. Sun san kansu, dattawan sun san kansu. Shekaran jiya ko shekaran jiya wacce? To shi ne. To muna fata 'yan decoration Allah saka musu da alkhairi. Allah shirya mana zuri'anmu. Allah zaunar da mu lafiya. Allah kiyaye jinananmu da mutuncinmu da na iyalinmu. Allah ta'ala, kashe-kashe da ake da zubar da jini a kowane saƙo da lungu, Allah mafi sarki ka san suwa suke, wa ya sa su. Allah ka lalata ajandar su, ka lalata su, ka lalata ajandar su. Allah ka lalata su, ka lalata ajandar su. Ka tsare mana masallatanmu da titunanmu da kasuwanninmu da sauran wuraren ibadarmu baki ɗaya. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kasance tare da mu. Allah ta'ala kar ka bar mu da kawo kamar da kyaftawan idanu. Kuma muna roƙonka waɗanda muka rasa a wannan tsakani daga bara zuwa bana da ma shekarun baya, Allah ka jaddada rahama gare su. Akwai su Malam Sani, akwai su Alhaji Hamisu direba, akwai su ga sunan dai da yawa, ba sai na tsaya kirgawa ba. Maza da mata. Allah jaddada rahama gare su. Allah ta'ala ya ba mu sa'a. To, ba dai za mu fasa roƙon Allah ya kai mu baɗi ba. Ko? Haka ne? Mu roƙa? Allah kai mu baɗi, baɗin baɗaɗa.
Salawatu ala Muhammad.
Abinda mutum ke kauce ma ko ke gurin ya same shi, Allah ya tunkuɗe masa shi albarkacin Imam Hussein. Ai ka gama, ka gama addu'a, Allah ya karɓa. Allah ya biya bukatunmu, ya yassara al'amuranmu. Akwai marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Akwai an ce iyalin Alhaji Basiru Musta suna fama da laluran asibiti, Allah ka yaye musu, ka ba su lafiya. Da duk wanda suke kwance asibiti da wanda suke gida da masu yawo da ciwo, Allah ta'ala ka ba su sauƙi, ka ba su lafiya, ka sa ya zama musu kafara, ka sa a cikin mizaninsu. Waɗanda kuma ba su da lalurori, Allah ka inganta lafiyarsu, ka arzuta mu mu mori lafiyar mu wurin da'a zuwa gare ka. Bi haqqi Muhammad wa ahli baiti tayyibin tahirin. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.